Har yanzu wato mutane ba su da abin da za su dogara da shi na kansu na rayuwa ta yau da kullum. Har suna jiran wai sai an zo lokacin zaɓe a ba su ɗan abin da yake tun ana ba su abin da ya wuce na kwana 5 ko 7 ba, aka zo ba a ake ba su abin da bai wuce na wuni guda ba. Har yanzu kana maganar biredi, biredin wanda ake karin kumallo da shi da safe, wanda ake sha da ɗan shayi in an yi muwafaƙa da madara, in ba muwafaƙa ma a sha shi tsura, wataƙila ma sukarin bai isa ba. To ala ayyi halin, wato ka san dai duk mai mulki a ƙasar nan yanzu ya ji kunya. Kuma waɗanda ake wa mulki a ƙasar nan sun ji kunya, musamman mawadata daga cikin masu wanda ake wa mulkin. Saboda haƙƙinsu ne, saboda in sun zuba ido ana wa ƙananan mutane ƙarƙashin ƙasa irin wannan, su masu jira nasu abin zai biyo baya.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaɓa a daidai lokacin da ake jiran sakamakon zaɓen jihar Edo, wanda a jiya rahotanni sun tabbatar da cewa masu zaɓen nan har da waɗanda aka ba wa biredi dai mai suna biredi suka dangwala ƙuri'a. Shin me za ka tofa dangane da wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato ai wannan alamu ne na gazawar harkokin da muke da shi na siyasa gaba ɗaya, musamman mulkin da ake yi, cewa har yanzu wato mutane ba su da abin da za su dogara da shi na kansu na rayuwa ta yau da kullum. Har suna jiran wai sai an zo lokacin zaɓe a ba su ɗan abin da yake tun ana ba su abin da ya wuce na kwana 5 ko 7 ba, aka zo ba a ake ba su abin da bai wuce na wuni guda ba. Har yanzu kana maganar biredi, biredin wanda ake karin kumallo da shi da safe, wanda ake sha da ɗan shayi in an yi muwafaƙa da madara, in ba muwafaƙa ma a sha shi tsura, wataƙila ma sukarin bai isa ba. To ala ayyi halin, wato ka san dai duk mai mulki a ƙasar nan yanzu ya ji kunya. Kuma waɗanda ake wa mulki a ƙasar nan sun ji kunya, musamman mawadata daga cikin masu wanda ake wa mulkin. Saboda haƙƙinsu ne, saboda in sun zuba ido ana wa ƙananan mutane ƙarƙashin ƙasa irin wannan, su masu jira nasu abin zai biyo baya. Da gashi nan ina tahowa ana gani, tun ana tsammanin ba zai yiwu ba gashi ina yiwuwa. To amma ala ayyi halin, ko ma me, kamar yadda ka ce cewa wai a Edo za a ce za a ba mutum biredi don ya dangwala ƙuri'a. To idan ya karɓi burodin nan, in ma ji yake zai mutu, da kamar yadda aka ce idan ka ji za ka mutu, hatta irin abin da Allah ya haramta maka ma ya halatta ka ci don ka rayu, saboda muhimmancin rayuwa. Sai in har ka zo gurin da za ka samu na halal, za ka daina guziri ma da irin wannan na haramun ɗin, don dai kar ka mutu. To amma meye hujja bacin ka karɓi burodin nan ka ci ka ce kuma za ka zaɓi wanda wani yake so ba wanda kake so ba? In kuma duk a cikinsu ba wanda kake so, me ya isa ma ba za ka je ka lalata ƙuri'ar ba bacin ka ci burodin? Tunda me ba a yi a ƙasar nan? Ake aikin banza ma, ballantana mai dalili. Saboda haka magana ce na cewa haka ma kurin ake yin maguɗin zaɓe, ballantana kai da yunwa ce ta kai ka aka baka ɗan karin kumallo daidai gwargwado, kuma in ka ga dama ka lalata ma abin zaɓen. In yanzu ka ga wata alama ce ta wani bore a fakaice, boren da babu fashi a ciki, babu sata, babu ɗiban kayan mutane. To kaga in mutum zai yi amfani da tunani da hankali, ya san ƙimar kansa, shi ma mutum ne daidai da kowa. Kaga wani abu ne wanda zai nuna cewa bai gamsu da abin da ake yi ba. Tunda haƙƙi ne ka je, mutane suke yawo suke bara, mutane suke zuwa bola suke tsinta abin da za su ci. Ballantana a zo a ce za a zo gurin zaɓe da sauransu. To Ƙasa ta riga ta shiga wani irin ruɗu da ruɗewa wanda ike a haƙiƙar gaskiya, wato mutane da yawa sun gaza yin abin da ike na haƙƙin da ike kansu.
Ban katse ka, misali shi wancan abu da ya faru a jihar Edo, hakan na nuni da cewa talaka har yanzu bai ji a jikinsa ba, duba da hakan wasu suke alaƙantawa.
A'a, ai ba wanda yake ji a jikinsa yanzu, ko laza ba wanda bai ji ba a jikinsa yanzu. Ai yanzu abin da rage kawai su kansu masu mulkin mu ga ya za a yi su ma su ji a jikinsu. Waye bai ji a jikinsa ba yanzu? Ai ji a jikin shine ya kai su ga neman wai sai sun je gurin zaɓe za a ba su burodi. To amma abin da ke cewa da suka karɓi burodin, in ma masifa ta yunwa ce da kar su mutu suka ci, to kuma su ƙi yin zaɓen mana. Dan in suka yi zaɓen bore, ai kaga dai burodin sai da aka ba su guna kafin su yi zaɓen, ba ci aka sai kun yi zaɓe za mu ba ku burodi ba. To saboda haka a ba su burodin su ci dan kar su mutu kuma su ƙi yin zaɓen, sai me? Ai magana ce ta cewa duk lokacin da gumu ta yi gumu, to kamata a yi a fito da maslaha ta wacce za a warware dukkan kowace irin matsala.